Kuɓuta min gabarin Sayyidina Usmanu.
أدب أدبا شديدا.
Ai masa ladabi, ladabi mai tsanani. Haka yake addinin musulunci. Duk wanda ya to yanzu a garin nan an faɗi cewa Sayyidina Usmanin kansa wai shine ya wulaƙanta Alqur'ani, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza. To kuma abin mamaki, masu yin wannan magana su suna da suna su a gurin su Sayyidina Ali shine jagora kadai. Haka Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, aka faɗi maganganu akan su, Sayyidina Usman ma haka. Kuma musamman aka tuhumce shi game da Alqur'ani. To abin mamaki, banda duhun kai, ya zaka tuhumi Sayyidina Usman da Alqur'ani baka tuhumi Sayyidina Ali ba? Ai tunda Sayyidina Ali shi yayi halifanci bayan Sayyidina Usman, to shi ya kamata ka tuhuma, ka kyara Sayyidina Usman, domin Sayyidina Ali da ya zo ya ga abin da aka yi wa Qur'ani wanda ba daidai ba, haƙƙinsa ne ya gyara. Idan bai gyara ba, shi ma ya shiga ciki. Saboda haka wannan duhun kai ne na mutane masu irin wannan al'amari, ya kamata su zan gane irin wannan abu. Allah ka mana maganin haka.
ومن زاد إلى بغض أبو بكر.
Wanda kuma ya ƙara zuwa ƙin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru.
فالعقوبة أشد.
Eh, uquba ga wanda ya wannan aiki a shaddu shine mafi tsanani. An tafi kan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, kun gashi ya tabbata nan. Abin takeici kaga wannan al'amarin yana fitowa daga gida ɗaya, gidan da duk Kano ana takama da shi. Duk Kano, duk malamin duniya sai ya gaya maka wannan gida. Gida ne na ilimi. To amma alhamdulillah, irin yadda Shehu Ibrahim, Allah ya yarda da shi, yayi ga 'yan haƙiƙa masu cewa shi Allah ne, masu cewa komai halal ne, yayi rubutu ya ce shi ya kuɓuta daga gare su, ba shi ba su. Yayi rubutu na musamman, ya rubuta wannan risala, ya aiko da cewa ya fara bara'atul istiya a cikinta, cewa wato almuntakim Aziz Jabbar da sunayen manya-manya ya fara na Ubangiji masu girma, ya ce wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alqa'il ya faɗi mata binti Muhammadin an qizi nafsaki minan nar fa inni la amliku laki min Allah shay'a. Wannan ya kai bara'atu listiya ga wanda suka santa. Manzo Allah a matsayinsa na manzon Allah da girmansa da matsayin yarsa wanda yake cewa baba'atun minni yuzini ma aza, mun karanta yanzu. Amma sai gashi yana cewa da ita, ya kina na Fadima, ki kiyayi kanki gabarin shiga wuta, ba zan iya miki komai a gurin Allah ba. To Shehu Ibrahim fa da ita fara, dan kan wani ya takaman ni shehu ne, bari ne abin da na ga dama. Shehu da ita ya fara ya kawo fiye da kowa a duniya da lahira na Fadima ba sama da ita. Amma ya faɗa haka akanta, sannan ya faɗi cewa wane da wane ba ni ba su. Ya faɗi shi Abdullahi dan Ja'far, Abdullahi, wato Abdullahi dan Ja'far mai, wato Abdullahi Ja'far ko wanda shine wanda ya fito da wannan aqidin na halatta mata, na halatta zina, halatta shaye-shaye, halatta Qur'ani, halatta shirka da kafirci da sauransu. Wai kuma da da'awar cewa shi musulmi ne. Shehu ya ce na yi masa wa'azi ya ƙi ji, na yi masa wa'azi ya ƙi ji, ya ce sai dai in yabi shedanin sa da son zuciyarsa. Yace to wato la'alla Allah arada bi shaqa, tayu Allah ya nufi tsiyatuwa ne da shi. To wannan shi ne fa abin da ya faru. Saboda haka jama'a, wallahi mu kiyaye kanmu. Yadda Shehu Ibrahim, Allah ya da shi, yayi wa wato wayannan mutane masu da'awar hakika, yayi musu raddi, ya fito da ilmai, ya tabbatar da cewa wannan lamari ba haka ba ne. To haka shi ma Shehu Ma Nasir Kabara, Allah ya masa rahama, Allah ya kyauta makwancinsa, Allah ya kamsasa makwancinsa, shi ma haka yi wannan bara'as. Ka san shi waliyi ba a gane shi wani lokacin sai bayan baya. Da wayannan al'amura suke ta fitowa, sai gashi yana ta bayani. In ka ɗauko albi tafsira, sai mai ta ganin yana ta faɗar falalar Sayyidina Usman, yana ta faɗar falalar Sayyidina wato Abu Sufyan dan Harbi, yana ta faɗa. Sai ga a cikin littafinsa na Jawahirul Qala'id fi mali jaddina min al-aqaid, yana ta faɗar falalar Sayyidina Muawiya, Allah ya kare da gare shi. Yana ta faɗar falalar sabon manzon Allah, yana fajanibir rafda wal itizala wa shi'atal kharqa wal jidala wasuluk sabila sunnati sawa'a al-mustaqima nuruhu adaa. Abin da yake faɗa kenan. Yace ashabu kulluhum udulun khiyara, la siyama al-ashratu mubashara, la siyama as-siddiq wal faruq usmanuna wal murtada al ma'shuq. Yace fa yajibu al-kaffu wa bil adabi tusabu man kana al kitabi. To kaga a zamanin Shehu, mana lokacin da Shehu yake nan, ai ba fara fito da nan shigantakar ba, amma sai gashi yayi rubutu yana faɗa, ni Shehu Kabara ina faɗa cewa fa janibin rafda, a nisanci rafidanci, shine kin sabon manzon Allah, wal itizala, a nisanci mu'tazilanci, wa shi'atal kharqa, an ba gane rafidancin ma to shi an ci ma karara ku guje shi. Yace ashabu kulluhum udulun, sabon manzon Allah gaba ɗayan su adalai ne. Ka zana cewa wai waye ya ce sahabbai adalai ne?
A wanda ya ce sahabbai adalai ne Allah ne, wanda ya fassara haka manzon Allah ne. Hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari da Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, manzon Allah ya fassara ya ce wasatan ma'anar ta udulan, haka Bukhari ya rawaito. To ka ce waye ya ce sahabbai adalai ne? Allah ne ya faɗa, manzon Allah ne ya faɗa. Saboda wanda zai kece sabon manzon.